Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Ni ma ji ne ana ta cece kuce kan wai na saki matata, in ji Malam Ali na kwana 90. A safiyar ranar Litinin ɗin nan ne, wato 10 ga watan 8 shekara ta 2020, kafar sada zumunta ta karaɗe da cece kuce na jama'a tare da raɗe da mutuwa auren fitaccen jarumin fim ɗin masana'antar Kannywood, Abdulaziz Sha'ibu, wanda aka fi sani da Malam Ali, na cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango na kwana 90 na tashar Arewa 24. Cewa sabon auren da ya yi a kwanakin baya da zan kaɗaɗɗiya amaryarsa Hajiya Bilkisu Shiba ya mutu. Kimanin watanni 5 da suka shuɗe, hotunan jarumin tare da Hajiya Shiba suka ɗauki hankalin dandalin social media, wanda ta kai mutane na tofa albarkacin bakinsu dangane da shekarun da ta bashi, da kuma ganin jarumin bai haura shekara guda da auren tsaleliyar matashiyar matarsa ta farko ba. Ko da yake dai mutane na zargin dukiyar Hajiya Shiba ce ta ruɗi jarumin har ya kai ga aurenta, amma jarumin ya fito ya bayyana dalilinsa na auren sahiba amaryarsa Hajjaji da yayi, wanda ya bada hujja da koyi da fiyayyen halitta annabi Muhammad tsira da aminci su tabbata a gare shi. To sai dai kwatsam a daren jiya sai ga wannan jita-jita na yawo akan mutuwa auren na Abdulaziz da Hajiya Shiba. Amma da yake ba makon mu sai da zakara kamar yadda masu magana ke cewa, abin da ya sa wakilin ya tuntuɓa ango Kamshi Shaguda domin jin sahihancin wannan labari, ga kuma yadda hirar tasu ta kasance. To da farko Malam Ali ga cece kuce da ya ɗauki hankulan jama'a a shafukan sada zumunta. Ko me zaka iya cewa akan rabuwar auren ku da amaryarka Hajiya Bilkisu? Tunda dai an ce magana a bakin mai ita tafi daɗi. To ni ma dai haka naji ana ta faɗi a dandalin social media wai cewa mun raba da amaryata. Hakan na nufin ba gaskiya ba ne rabuwar auren naku? Ko ma iya cewa labarin ƙanzon kurege ne? To gaskiya ba zan ce komai ba a yanzu, har sai nan da wani lokaci tukunna, sai na bayyana gaskiya abin da yake a ƙasa. To amma wani abu da mutane ke gani, har sun tayar raɗiyar ɗin mutuwa auren ku. Ko kun ɗan samu saɓani ne har labarin ya fita ba tare da son a jikanku ba? Tunda mutane na ganin dama auren naku kamar ba zai daɗe ba. Kamar da yadda na faɗa maka a baya, zan faɗa wa duniya duk abin da yake a ƙasa, amma ba yanzu ba, in ji Abdulaziz. To wannan dai shine abin da jarumin Abdulaziz ya tabbatar mana cewa ba za a ji komai daga bakinsa ba, dangane da mutuwa auren da ake ta yamaɗi da akai. Za kuma mu bibiyi labarin domin jin abin da ya ture wa buzu naɗi, ko kuma mu ce mu ji yadda aka yi aka haihu a ragaya. Idan mai karatu bai manta ba, a baya dai wannan aure na jarumi Malam Ali ya zama abin kwatance a shafukan sada zumunta da kuma kafar rediyo, musamman ma wata sabuwar kalma da aka riƙa amfani da ita cewa Malam Ali ya yi wuf da sabuwar amarya.